Ina amfani da wannan dama ina tunatar da 'yan uwa samari matasa 'yan Najeriya. Kullum muna gaya muku, muna karantar da ku addini don ku samu rabo a lahira, kuma muna koya muku yadda duniyar taku za ta yi kyau, don in ta yi kyau ita duniyar tana taimakawa wajen mutum ya ƙara bin Allah in mai rabo ne. Malami na sunna mai dawa kullum yana kulawa wa mutane lahirarsu da duniyarsu. Haka da'awa take. Mun yi ta bayani tun kwanaki cewa matasa, dukkan ɓangarori na jami'an tsaro na ƙasar nan ku rinƙa shiga, ku sayi fom ku cike, ko da ba ku da gata ku bari ku gaya wa Allah shi ne gatanku, ya taimake ku kuma zai taimaka muku. Soja ne, ɗan sanda ne, custom ne, immigration ne, duk wani aiki na ɗamara da ake ɗaure ƙugu, ake saka hula, ake sarawa, waɗanda suke riƙe da tsaron ƙasa, civil defense ne, hunters ne, wa duka ku rarrabu ku shiga. Muna gaya muku wannan ne saboda gobe ba ku san yadda ƙasar za ta kai ba. To har yanzu muna da jaddada muku, saboda yadda ƙasar nan take tafiya yana jiye mana tsoron, musamman mu matasa musulmi yan arewa, shekaru masu zuwa su zo mu zama bayi, babu mu, ana juya ƙasar muna kallo babu mu. Kun ga yadda ake gudanarwa, duk wanda ya samu dama 'yan uwansa yake kulawa da shi. Ku kula ba, ba ku gane ba har yanzu. Yanzu fa yawanci mutane azumi ake ta yi a zuba ido, saboda da ka zo duk abin da kake tsammani sai ga ba kai bane. Ma'aikatu da yawa sai kaga an zo an bada a baka takarda a ce kawai kai ritayar dole. Akwai su, jaridu duk suna bugawa. A baka takarda a ce kai ritaya, za a baka albashinka na shekara kaza. In ba ka yi ba to ka jira duk abin da zai same ka, kai ka jiyo. Wallahi a yanzu haka akan manyan, akwai manya-manyan ma'aikatu a ƙasar nan da haka aka yi wa ma'aikata, sun yi kuka, sun faɗa, sun faɗa, ba wani sanata, ba wani ɗan majalisa, ba wani gwamna, ba wani kaza da ya bi musu kadu ya ce wannan abin zalunci. Kuma akwai waɗanda ɗin aka sallame su a dole ba tare da sun yi laifin ko sisi ba, saboda ana so su tafi, an ga 'yan arewa ne yawanci, su tafi. In sun tafi sai a kawo wasu a canja da su. Ga muguwar transfer, sai a ɗebo ku, an gane da sunanku da indigene ɗinku da state ɗinku da waye, sai a ɗebe ku a muku muguwar transfer, a daddanna ku wasu wurare da rayuwarku tana cikin haɗari. Sai a ce ba sa son wahala, in an tura su za su bar aikin, kuna barin aikin sai a yi mai, sai a yi abin, sai a canji kawai. Replacement suke cewa. Wani an mai transfer ya yi zuciya ya ce ba zai je gari kaza ba, shikenan ka kori kanka, sai a canja ka. Wallahi yau haka ake yi a ƙasar nan da yawa. Ina faɗin wannan ne saboda wallahi shugabanninmu, haɗa da sanatoci da gwamnoni da 'yan majalisa da sarakuna da duk wanda yake da dama ya magana, zaluncin da ake a ƙasar nan idan ba ku yi magana kuka gyara ba, Allah bai zai ƙyale ku ba, za ku ji daɗin mulkin ku ba. Wannan kuma is common, kowa ya sani. Tura kuri kaza saboda kawai an san cewa hanyar kaɗai da za ka bi ka je wurin haɗari ne. Su ma 'yan wurin ba fitowa suke ba, kai ma ya za ka kai kanka wurin? Duka ana yi a ƙasar nan, amma ma'aikata ba su da 'yanci, ba su da wata ƙungiyar da za ta nema musu kado duka. To ga ci bayan da yaranmu suke da shi akan waɗannan ɓangarori, su manta da gobensu. Ƙasar nan taku ce, nan da 'yan shekaru Najeriya nan ko matasan nan taku ce. In ba ku shiga aka yi da ku ba, wallahi a zo baƙin ciki sai ya kashe ku. Kuna ji kuna gani Kun cuci 'ya'yanku da tattaɓa kunnenku da ƙananan yaran nan masu tasowa, wallahi ba su da rabo. Ka shiga, watakila ka zama shugaban sojoji nan gaba. Shiga, watakila ka zama shugaban 'yan sanda nan gaba. Shiga, ko baka zama shugaban kaza ba, ai a baka wani ofis da zaka bada gudunmuwa. Yanzu abin da nake so ne magana da shi a takaice shine wannan ma'aikata da ƙungiya da muka taɓa bayani shekarun baya na hunters ɗin nan. Hunters, akwai wasu abin nan masu ɗamara na hunters da aka buɗe, masu kaya ruwan ƙasa da ko jajajaja haka, kamar aka samu sunan hunters, mafarauta, da uniform ɗinsu, suna training da shugabanninsu. Muka ce wa yaranmu su shiga, saboda mun bincika a kudu sun daɗe suna rijista, suna shiga, suna shiga, suna shiga, suna shiga, tuntunin suna sun farga. Haka aka yi civil defense, muka yi cewa mutane ku shiga, ku shiga, ku shiga, ku shiga. Yau ga civil defense, mutum ya zo da kudinsa ma yana nema ya shiga ma abu ya gagare shi. Haka hunters ɗin nan, yara muka ce ku shiga, ku shiga, yaran mu 'yan Najeriya matasa musulmi 'yan arewa, ku shiga, saboda muna da lissafin alƙaluman waɗanda suke ciki a kudu suna da yawa, ninki ninki ninki, ko haɗuwa ba za a yi ba na 'yan arewa. A ai ƙungiyar ba ta rijista, is not recognized by government, is not kaza. Sai gashi a Disamba nan da ta gabata an kawo bill a majalisa, an yi approving, an yarda da wannan ƙungiya, ita ma ta zama ɗaya daga cikin jami'an tsaron Najeriya da albashi mai kauri, wanda albashinsu ma ana tsammanin ya fi wasu daga cikin jami'an tsaron 'yan ɗamarar yafi waɗannan wanda kuke rena kun ƙi ku shiga. Yanzu duk abin da ya shafi harkar daji a ƙasar nan an danƙa musu kula da harkar daji, noma gaba ɗaya, kiwo gaba ɗaya yana hannunsu. Duk kula da harkar noma da kiwo da harkar hada-hadar daji da arzikin da ke cikin daji da kula da itatuwa da abin da ya shafi mining, duk harkar mining yana hannunsu. Gwamnati ta canza musu suna, aka mai da su Nigerian Forest Association Services, Nigerian Forest Association Services, in ban yi kuskuren faɗa ba. Ma yaran wasu ma sani ba. Yanzu binciken da na yi a jiha ɗaya a arewa, a kudu, suna da waɗannan jami'an tsaron Nigerian Forest Association, 'yan hunters a da kenan. Jiha ɗaya wanda bata kai rabin Kano ba, suna da mutum 17,000 ko bakwai ko biyar. Amma gaba ɗaya Kano, duk Kano gaba ɗaya ba su fi 2,000 ba. Wannan Kano fa ita ce babbar jiha a arewa da wayayyu da kaza da kaza. Ina ga Kaduna, ina ga Bauchi, ina ga Yobe, ina ga Maiduguri. To kuma yanzu an aminta da su, za a sa musu salary mai ƙarfi, kuma an ba su abubuwa na kuɗaɗe a ƙasa. Ba yaranmu yanzu alƙalamin da aka lissafa, 80% gaba ɗaya 'yan kudu ne a cikin ma'aikatan. 'Yan arewa gaba ɗaya ba su wuce 20 ba. Wannan hunters ɗin dai da kuke gani. Don haka ina kira gare ku, ku yi maza wallahi ku je ku shiga tun kafin su ji wannan bayanin da na faɗa. Ni na sani wallahi, ban san don Allah ne, amma saboda ni ban sani ba, ina tausayin samarinmu, matasanmu, da kuma wani lokacin rashin wayewansu da hangen nesa gobe. Yara da yawa na basu da kuɗi na, wallahi na basu kuɗi, na ce ku je ku shiga, ga fom, ku siya ku shiga, ku je ku siya ku shiga, ku shiga, ku shiga, ku shiga. Yau gashi duk wanda yake cikin wannan ƙungiya da rijistarsa ya zama kadara, albashi kawai za a fara sake mai. Yanzu biliyoyin kuɗi ne za a yi passing a tura musu a ma'aikata abin ɗinsu, amma waye zai ci kuɗin? 'Yan kudu. Mu yaranmu suna nan a bakin titi suna zaune, sai siyasa ta zo, 'yan siyasan mu su ɗebe su, su koya musu suka da sara da ƙone-ƙone. Duk Abu na ci gaba mu kasa samun suwa za su wayarwa da samarin mu kai su shiga, sai abin ya zo ya ƙure mana. Kana nan yanzu za ka zo fom ɗin da da bai fi 2,000 ake sai da shi ba, yanzu in ba ka yi da gaske ba sai ka ba da 100,000 a wani wurin kafin a baka fom ɗin da ka shiga wannan ƙungiyar. Da haka kafin a fargafa ku maza ku shiga. Wannan sirri ne nake gaya muku ni da ku. Ka shiga duk abin da ka samu dama ka shiga, babu komai. Duka duka a sati me za ka bayar? Ɗan duci ɗin kwana nawa ne? So wannan shine abin da yake faruwa. Ku je ku bincika, majalisa ta zauna an yi passing bill a kai, Nigerian Forest Association. Ku je ku browsing, ku je ku bincika ku gani. Yanzu sun zama kadara, sun zama kaya mai kyau. Kuma yanzu duk kuɗin da gwamnatin tarayya za ta sake can zai tafi wurinsu, don sun fi ku yawan mutane. Kuma ba wata gwamnatin da ta hana ku, ba hana ku ba, ko kuka hana kanku da rashin wayewarku da rashin damuwarku. Ni dai damuwata, in fa kuna so mai rayuwa mai daɗi a ƙasar nan bayan mun riƙe Allah, to ya kamata mu fahimci ƙasar. Ku yi haƙuri ku ta shiga, kar mutum ya dankwafe kansa yana birni ya zama ba gidaje, ya killace. Ka fita ka buɗe ƙwaƙwalwarka da tunani, nemo nan, nemo nan, cike can, je ka nan, buga nan, kai saboda gobe gobe. Yanzu muna ganin irin bambancin da ake nuna mana yanzu hatta bankuna. Da kyau ku duba bankuna ku gani. Akwai bankunan da in kun je wallahi sai ka irga ma'aikata guda takwas duk arna ne, ba musulmi a ciki. Hatta a cikin harkar bankin sai sun nuna mana kabilanci, kuma a nan Kano suke. Kuma gobe ka je ka duba ka gani, in ka duba wancan sai gani, in ka duba wancan sai gani, in ka duba sai ka ci sa ka samu naka ɗaya, biyu, uku. Namun yan tsirari ne a ciki, kuma mu ne duk muke tara musu kuɗin a Kano. Duk yan kasuwan nan sun tara maƙudan kuɗin su suke kaiwa. Har a banki sai an nuna mana bambanci a ɗaukan ma'aikaci a banki. In ka ga namu a ciki, to bankunan da suke namu ne muke da alaƙa da su. Amma wanda ba namun ba ma, me yasa suka zo suka buɗe a jihohinmu? Ai dan mu muke patronizing bankunan, muke cika musu da kuɗi. Amma ba mu da alfarman da za a yi a mana ta ido ta kunya a ɗauki yaranmu ma aiki. Bankin ba namu ba, kuma ma'aikatan ma daga can za su turo nasu ko kuma su nemi nasu a nan garin su saka. In na ga dama sai in kai har asubahi ina muku lissafin kisan mummuke da ake mana a ƙasar nan, amma yaran mu ba su waye ba. Kuma haka harkar jami'an tsaron ma haka zai ta faruwa. Matukar ba mu samu shugabanninmu masu tsoron Allah, masu kishin al'ummarmu ba, Allah ya jarrabe mu da gafiyoyi da beraye masu kishin aljihunsu kullum, to mun ci gaba da rayuwa cikin kaskanci da wulakanci. Ku yi haƙuri, wallahi ko ba kwa so sai mun gaya muku gaskiya. Wallahi ba yanda za a yi ku zo kuna bautan mana da matasa akan biya muku bukatunku na karan kanku, ku ci ku samu kujerun ku, ki ku taimaki yaran nan. Kun bar yaranmu suna zaune a ƙar, duk wani abu mai tsoka a ƙasa ba kwa kawowa, ba za ku kawo ba, sai dai mu ji labarin wasu sun yi. Yanzu da yawa za ga wasu ma'aikatu wallahi yaran mu ba su ma san da su ba, sai an zube list ɗin ka gani gaba ɗaya ba mu ba ne. In an zo ɗaukan kaza ka duba list ɗin ka gani, hatta fa abin da za a ɗauka a arewa ne, na arewa ne. Akwai abubuwan da wallahi tallahi ba ma dai faɗa ne kawai. In za ka ga list ɗin wallahi ba za ka yi bacci ba. Abun fa na arewa ne, amma duk za ka irga sai ka daɗe ka ga musulmi ƙwaya ɗaya. An ɗauko wannan an saka, an ɗauko wannan an saka, an ɗauko. In an yi magana sai a ce ai shi ma ɗan arewa ne. Ba dai ɗan arewa aka ce ba, to duk ba ku ba ne. Kai kuma a kudu ko hauka kake, ka je ka ga abin da aka ba su, ka isa ka raɓu hanyar su ma, ka isa ka raɓu gurin su. To wannan me zai haifar mana? Wani irin wato backward, wani irin ci baya bayan shekaru 10, 20 masu zuwa za a zo ana damawa babu mu. Duk lokacin da kuka bari ana koran mana yara ma'aikata a cikin ma'aikatu, ana sa su ritaya dole, ko ana musu kisan mummuke, ko ana musu transfer ta mugunta, kuna ji kuna gani ba kwa iya magana a kai.
To za a wayi gari hatta nan ɗin da muke da dama a kai sai an kori yaran namu, za mu zo mu wayi gari ƙasar sai dai mu zama almajirai ko 'yan kallo. Allah ya ba mu mafita. Allah ya sa samarin sun fahimta kuma Allah ya sa sun gane. Bari in dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah kare mu daga fitintunu. Allah kwantar mana da hankali. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tsoronka, masu tausayi, masu jin ƙai. Allah ka wayar da hankalin samarinmu matasa. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.